Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mai suna Kowa da Gwaninsa, wanda yake zuwa muku a Ruwan Zuma TV tare da ni, Nura na Kowa. A madadina da kuma ragowar wakilan wannan tasha ta Ruwan Zuma TV, tashar masoya, ina muku sallama a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewar dukkanin mako za mu dinga kasancewa tare da ɗaya daga cikin mashahuran mutane, musamman ma a fannin sana'ar waƙa da kuma wasu guri da al'umma suka shahara. A yau muna cikin studio na ɗaya daga cikin fitattun mawaka a wannan gari namu na jihar Kano mai albarka da ma tarayyar Najeriya, har ma da ƙasashen ƙetare idan har hali ya yiwu, za ku ji daga bakin nasa. Ba wani muke tare da shi ba a cikin wannan zaure, ko kuma in ce a cikin wannan studio wanda studio ne nasa, illa Abdul Mai Piano. Abdul Mai Piano ya kasance ɗaya daga cikin, idan na ambace shi da mashahuran mawaka ban yi ƙarya ba, saboda dandazon matasan da ke bibiyar al'amuransa a shafukansa daban-daban. Hakanan kuma ya yi waƙoƙi ɗaya, ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗaya ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma suna nan da yawa waɗanda sun suna, sun shahara, al'umma suna bibiya kuma suna jin daɗin su. Daga cikin waƙoƙin nasa akwai waɗanda idan har muna cikin hira ba mamaki za mu danno muku domin ku ji ta, in ma da na kallo sai a kalle wannan waƙa. Suna na Nura na Kowa a karo na biyu. A wanda daidai wannan lokaci za mu so shi babban bakon namu a yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
To, masu kallo da masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa muku, sunana Abdul Piano, kuma ina tare da ku a wani kowane lokaci kamar da kuke bibiyan mu a shafukan mu daban-daban masu suna Abdul Piano. Nura na Kowa.
To madalla, kun dai ji shafukan su daban-daban, ko in ce shafukansa daban-daban waɗanda ake bibiyar al'amuransa, musamman ma a fannin sana'ar waƙa. Abdul, batun sana'a ta waƙa za mu shiga a cikin wannan lokaci. Ka daɗe kana gwagwarmaya, kana faɗi tashi akan ganin cewa tabbas ka kafu da ƙafarka kuma ka tsaya ka mai da wannan harka sana'a. Tabbas ka ɗauke shi sana'a tun a baya can, ko kusa daga baya ka fahimci cewar ya kamata ka mai da abin da sana'a domin ka nemi abinci a ciki?
To, gaskiya dai an taso ana ta gwagwarmaya ne tun lokacin akwai sana'ar da ake yi, amma sana'ar irin little business ne, ba wai kamar babbar sana'a ba ce ba. To, daga baya ba a ɗauki wannan ɗin ita ce sana'a ba, domin a lokacin ba mu yi tunanin ana generating income, kamar ana samun kuɗin shiga da ita wannan sana'a ta ba. Kawai mu da mun ɗauka sana'a ce ta nishaɗi. Wanda sai daga baya sai muka fara bincike da bibiyar waɗansu maƙotan ƙasashen namu, sai muka ga to ai wannan sana'ar tamu ma da muke cikin ta ashe lu'ulu'u ne a cikin juji. Ashe ana samun wani tagomashi a cikin ta. Sai muka ga ya kamata mu ba da ƙarfinmu da hankalinmu, mu kuma tsaya mu inganta ta, ba a san me Allah zai yi ba. So kuma gashi a hankali ana yi, faɗi tashi, faɗi tashi, ana yi a hankali har aka zo aka kai ga wannan gaci.
Tun da ka yi bayanin cewa na fuskanci cewar ba iya waƙa ka tsaya ba, kuma nake tunanin ko ragowar sana'o'in ma da aka ce an soma da su an bar su ne ko ana ci gaba da yin su?
To, gaskiya a lokacin dama ai ba wata sana'a ba ce bayan karatu da nake, sana'a ce wadda ta shafi harkar waƙa dai, amma a lokacin ba waƙa nake ba. Na zama kamar yaro ne a ita dai masana'antar ta waƙa. So kamar ina ɗaukar rikodin, sannan kuma ina gyaran murya, kamar ina gyara waƙa wanda bature ke kira mixing. So a wani lokacin abin da nake kenan, har kuma tafiya tana tafiya har na zo aka fara koya mini kiɗa, har na kai ga na iya kiɗa. Bayan iya kiɗa har na kai ga na fara gwada waƙa, na ga ai ina da baiwa a cikin ita harkar waƙa. So har na fara waƙa a hankali a hankali har Allah ya nufa cewar ina da rabon da za a san ni kuma zan samu wani abu a cikin harkar waƙa. Dan kamar yadda na gaya maka, da muna ta tunanin harkar waƙa kawai don nishaɗi ake. So ashe akwai tagomashi a cikinta. So muna bibiyar ƙasashen mu maƙota, muna ganin da suke gudanar da harkar waƙoƙi kuma suke kasuwanci da waƙa. Ba wai sun ɗauke ta ne kawai kana harkar waƙa kuma sai ka tafi ka ji ka yi wata sana'a daban kuma ka zo ka kashe waƙa kuɗi kuma ita za ta baka.
Ya zama tamkar kana samuwa a can, zirarewa ta nan.
kana zuwa Sai muka gane ashe ita ma harkar waƙa ana generating income, ana samun kuɗi da ita. Sai muka zo muka nutsu, muka bibiya to ya harkar kasuwancin waƙa yake, sannan ya ma waƙa yake kasancewa sai ta inganta, ga abubuwan da take buƙata, ga irin salon kiɗan da ake yayi, ga irin salon waƙar da ake yayi. So da taimakon Ubangiji har dai aka kai ga wannan.
Ya zuwa wannan lokaci kenan, kamar yadda na fuskanci bayananka, inda gurin nan kamfani ne Abdul Piano, akwai waɗanda suke kama ma aiki kenan.
Eh, akwai. Kamar yadda kake gani, shi wannan office ɗin ai ba office ɗaya bane a cikin office ɗin. Kamar office biyu ne a ciki. Akwai ɓangaren wanda office ɗina ne ni kaɗai personal, akwai kuma ɓangaren da yake kamar public ne, kamar na jama'a ne. Idan aiki ya yi yawa zan iya in koma office ɗina in yi, sai in turo musu a public office su yi abin da za su yi, recording ne za su yi. A idan ma kuma kiɗa ne za su yi, za su zo su yi. Sannan idan aiki ya musu yawa a wannan public ɗin, sukan iya tafiya private nawa, sai mu fita mu bar musu su ɗan rage aiki.
Wato saboda ya samu sauƙin gudanarwa kuma wato Kwastomomi su samu sauƙin wato fitar da waƙoƙinsu idan sun zo.
Don dai a samu sauƙin gudanar da abubuwa. Ƙwarai da
Wasu daga cikin waƙoƙin labari ne wanda watakila za a tsara su a yi su, wasu kuma don nishaɗi kuke yin su, wasu kuma a sa ku ake yi ku yi domin watakila mutum yana buƙatar a so a yi na bikinsa ko na aurensa. Ya abin yake?
Haka ne, kamar yadda na gaya maka, su wasu waƙoƙin labari ne na gaskiya. Akan iya zuwa mutum ya zo ya same ni ya ce, to waƙa ce nake so ka yi mini, to amma ina da labari na na gaskiya, ina so a yaɗa shi ya shiga duniya. Kamar a cikin waƙoƙina na shekarar 2021, kundina da ya fita, akwai wata waƙa ta mai suna Zama da Ɗan Uwa. Wani bawan Allah ne takanas ya zo ya ce to aiki ne kawo min, waƙa ce ke so in yi mishi, amma yana da labarin shi, labari ne ba ƙirƙirarre ba, labarin akan shi ya faru. Suna samun matsala ta zamantakewa da shi da ɗan uwan shi, ɗan uwan shi ya zama mai abin hannu. So amma sai ake samun irin wannan matsala, idan ya kira ɗan uwan ko kuma in ya je wajen ɗan uwan ya gaishe shi, ɗan uwan sai ya riƙa ji a ran shi kamar shi ɗaya ɗan uwan da ya zo kamar zai kawo mai buƙata ne. So irin wannan sai ya riƙa ciwo shi ƙanin tuwo a ƙwarya.
Ya ba da labari.
Sai yake ba da labari.
Kai kuma kai ka juya labarin ya koma salon waƙa.
Sai na juya labarin ya koma salon waƙa, kuma salon waƙa kana saurara sai ka tausaya, sai ka ji kamar kai kuka. So da haka yadda nake faɗin zama da ɗan uwa kaza kaza kaza, irin ina ba
Kukan yi waƙoƙi na biki haka, na gidajen biki?
Ƙwarai da gaske, akwai kama ango da amarya. Ango yakan iya zuwa ya kawo mana contract shi ma akan harkar waƙar biki. Har ma takanas kamar yadda wasu suke yi, lokacin da suka zo za su kawo mana kwangilar waƙar bikin, za su ce to waƙa ce suke so mu yi musu, sannan ranar bikin suna so mu zama baki na musamman a wajen wannan taron. So in mun tashi za mu yi maka caji gaba ɗaya. Akwai wanda kuma a'a, iya cajin waƙa zai zo kawai kai mishi, kai mai waƙa shi, sai daga baya sai ya ga yana da ra'ayin daga ka halarci wajen wannan taron.
Sai ka halarci gurin kai masa abin da kuke kira performance.
Yauwa, to sai ya zo kuma yauwa Yauwa, so wannan kuma sai ya zo a ƙara yin tsari na musamman, sai ya zo shi ma ya ɗauki.
Abdul Piano, wasu sukan yi waƙa ta ci barkatai, ko da yaushe suka dama su yi waƙa su saka. Shin kai kana da salon da kake bi wajen fitar da sababbin waƙoƙin ka ne?
Gaskiya ni sakin sabon waƙoƙi na kamar ya ɗauki wani ɓangare daban, ko in ce wani sabon salo.
Ta yaya?
Kamar yadda nake yin kundi na kasuwa wanda nake buga CD bayan shekara biyu biyu, to haka kuma bayan shekara ɗaya ina yin wani abu da ake kira best of. Da Hausa ban san menene ake kiran shi, kamar zakaran gwajin dafi ne ko menene?
A'a, wato dai kana abin da ake kira shirin ko ta kwana.
Yauwa, a'a, ba shirin ko ta kwanan ba. Kamar abin da nake nufi shine bayan na saki kundi a ƙarshen shekara 2 wanda yake zan kai shi kasuwa.
Gwani na gwanaye kenan.
Yauwa, gwani na gwanaye. To bayan shekara 2 na fidda kundi, sannan kuma in shekara ta dawo ina fidda, kamar yadda ka faɗa, gwani na gwanaye, shi muna kiran shi best of.
Wanda ka zaɓa ka tantance shi a cikin waɗanda kai shi ya fice.
Yauwa, su kuma ina fidda su guda sha biyu. Ina yin album na shekara 2 guda 24. Sannan ina yin gwani na gwanaye kamar yadda na faɗa, best of, shi kuma ina sa waƙa 12. Sannan duk bayan wata 3 ina sakin waƙa biyu ko uku. Kuma daga cikin waƙoƙin da na yi masu daɗi wanda na ga al'umma ya kamata a ce na bawa al'umma su Na kasafta watannin da ke Na san aikin da nake.
Wato ka kasafta watannin da ke cikin shekara, ka san aikin da kake yi.
Bayan wannan kuma, bayan wata 3 yayi na saki waƙa, to nakan iya ware wasu waƙa guda biyu haka ko uku in ajiye saboda shirin ko ta kwana. Maybe zai iya wa ƙarshen wata 3 nan da na saba sakin sabon waƙa ɗaya ko biyu ta zo mini ba ni da lafiya ko ta zo mini na yi tafiya.
Saba yin
So mutane za su ji ba daɗi saboda sabon da na yi musu na duk lokaci kaza ina sakin waƙa, wannan lokacin ya zo ban saki ba. So wannan shi ne dabarar da muke.
Waƙoƙinka a wannan lokaci sun kewaye duniya kuma kowa yana tafiya yana jin abin da ake. Shin kai ma da kanka kakan kewaye duniya?
Eh, haka ne. So duk da mu ka san yanayin waƙar da muke gudanarwa, waƙa ce wadda ta shafi kamar culture, kamar al'ada. To kusan Waɗanda suke da ruwa da tsaki a kamar ɓangaren mu, kamar Afirka, so su ne suka fi bibiyan mu. Sannan su ne ƙasashen da muka fi ziyarta, domin na je ƙasashe daban-daban a Afirka kamar Nijar, Chadi, Ghana, Cameroon, Algeria, duk na je sanadiyar harkar waƙa.
Sanadiyar wannan sana'ar waƙa.
Sanadiyar sana'ar waƙa. So domin su ne waɗanda suka fi bibiyan mu, kuma mu ma su ne muka fi ziyartar su domin mu je mu yi wasa na sada zumunci mu nishaɗantar da su.
A wasan zalla ake koko sana'a ce, su ba sa gayyata ku?
A'a, suna gayyata mu mana. Ai kamar akwai masu gidajen wasanni haka da ake shiryawa shiri na musamman a gayyato mu a matsayin manyan baki. A sa kuɗin shiga ko kuma a yi tsada da mu, muna so ka je ƙasa kaza, to za mu biya ka kaza, ko kuma a'a nawa za mu baka, za mu yi tsada. Su ma can su je su sa ƙa'ida, duk wanda zai kalle mu kaza zai ba da.
Wasu daga cikin matasan mawaƙa za su iya jin mu kasancewar muna hira da kai, kuma ka ce a harkar sana'ar waƙa kusan komai kana yi, ka yi kiɗa, ka tace, wato ka gyara waƙa ko kuma kai ka rera da kanka. Idan mutum yana da sha'awar irin salon aikin ka, wataƙila ko ɓangaren kiɗa ko gyaran waƙa, yana iya zuwa ya same ka a yi mar wannan aikin?
Eh, gaskiya nakan iya yi idan tura ta kai bango. So da yanzu kamar yadda na gaya maka lokacin ne yake mun ƙaranci.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda wannan mawaƙi Abdul Piano ya ɗauko bayani dangane da irin salon da yake amfani da shi wajen fitar da sababbin waƙoƙinsa har ma da shirin ko ta kwana. Wannan abu ba ƙaramin abu ne mai ban ƙawa ba, kuma gaskiya ya burge ba kaɗan ba. Tunda wasu kamar yadda na faɗa za ka ga suna waƙoƙin su ci barkatai. Ko da wani lokaci suka ga dama za su yi waƙa su fitar, ba abin tsari ta yadda al'umma abin su ma za su dinga mararin lokaci kaza mu ƙara jin wane ko mu ga wane. Ya kamata kamar yadda dai muka ce wannan mawaƙi ne, mu je mu ɗan saurari ɗaya daga cikin waƙoƙin nasa, amma kafin sannan in maka tambaya.
Na'am.
Zamani ya zo a wannan lokacin akan yi waƙoƙi waɗanda sai dai a ji su kawai tamkar a rediyo, kuma a yanzu an koma ana yin waƙoƙi na bidiyo waɗanda kuke zuwa kuna rerawa da kanku. Shin kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi waɗannan waƙoƙi?
Ƙwarai da gaske, domin kusan alhamdulillah daga cikin waƙoƙin da muke yi ɗin, daga audio muka dawo kuma muna mai da su bidiyo. So a ciki akwai waɗanda Allah ya samu albarka duniya ta sani a ciki. Daga ciki kamar yadda masu kallon mu suke gani,
Na'am, gashi nan na ga haska mana a screen muna gani.
wata waƙa guda ɗaya. Wata waƙa guda ɗaya wadda masu saurare in dai suna bibiyan mu akan shafukan namu daban-daban, kuma suna bibiyar rukunin waƙoƙi na bidiyo da ma wanda suke na sauraro. So insha Allahu zai iya yiwuwa sun taɓa gamuwa da ita wannan waƙa a cikin A wannan waƙa ita ce Hafiz.
Wacce ce wannan waƙar?
Bayan Hafiz.
Waƙar Hafiz.
Eh, bayan Hafiz akwai uwa ɗaya.
Tabbas ni ma na ji wannan waƙa kuma na san ta yi fice tun ina jin ta a rediyo, ban ma san an yi na kallo ba. Ya kamata ne mu saurari wannan waƙar.
Gaskiya ne. To ai kamar yadda muke tare da masu saurare, su ma dai suna tare da waƙa.
To, ina ga sai dan ba su guri dan su ma su kalla kai tsaye a wannan screen din nasu mu kalli waƙar da ya faɗa.
Hafiz ka riƙe ƙauna na bar maka. Na baka zuciya, komai da kai nake. Hafiz ina kake, zo kai nake jira. In dai ina da rai zo na mallaka maka.
Ni dai kuma ne so tunanin kamar kara. Bana da lokacin ko wata ne wata nadi.
Hafiz kira nake, amsa min na sake. Na baka rayuwa, amanar ta kan riƙe. Baki da zuciya, ka sanya ni in fake. So ya tafi da ni, Hafiz kai nake jira. A'a ke kauce ki bani gu maza Hafiz muje zuwa. Domin a gan shi zan iya in da ku nawa. Sannan a zuciya sautin ya hau hawa. Hafiz da ni yake, kar ki bar ni in wuce.
A'a, ba haka ba ne, so ba dan uwa ba ne, ba batun gane ba ne, amma da ke da ya rigima ba naku ba ne, in dai a kaina ne, ni Hafiz ina da wanda nake so kuma sani.
Masu kallon mana sauraron, bara mu dan takaita a haka a kasancewar wannan mawaki muna hira da shi a cikin wannan shiri namu na Kowa da Gwaninsa, wanda yake zuwa muku daga Ruwan Zuma TV tare da ni Nura na Kowa. Idan za mu dawo gare ka Abdul Piano, wannan waƙa da muka saurara mai suna Hafiz, masu kallon mu a ina su iya samun wannan waƙa?
To, kai tsaye za su iya bibiyar shafi na kamar yadda na faɗa na YouTube channel mai suna Abdul Piano ko A Piano, shi ma duk sunan channel ɗina ne, ko kuma kai tsaye su tafi shafin Aminu S Bono, darakta na kenan, ko kuma shafin Sarauniya TV da Awa 24, ga su dai daban-daban. Za ka iya yin searching ma kai tsaye a kan YouTube ɗin, ka rubuta Abdul Piano Hafiz, ko kuma ka rubuta Abdul Piano, da duk wani bidiyo da ya shafe ni ko audio ko wani abu da ya shafe ni za ka iya.
Ya zuwa wannan lokaci ka yi waƙoƙi na bidiyo sun kai guda nawa?
To, zuwa wannan lokaci dai waƙoƙin bidiyo ba su wuce akalla guda 10 ko 12 ba.
Dai tunda muna cikin nishaɗi kuma muna tare da mawaƙi Abdul Piano a cikin shirin Kowa da Gwaninsa, ya kamata a ce dai Abdul Piano mu dan je mu dan ƙara sauraron ɗaya daga cikin waƙoƙinka daga cikin waɗanda aka yi na zamani na bidiyo, tunda ga ni ga ka sunan wata waƙa, ya kamata a ce mun kalla maimakon a ce iya saurare za mu. Masu sauraron mu, ku biyo mu domin mu kasance tare da shi a cikin wata ɗaya daga cikin waƙoƙin nasa mu ji a wannan lokaci.
Gaskiya ne. To, kamar da kuke gani, ga wata waƙa mai suna Uwa Ɗaya. Duk da kuma mutane sun ɗan mun shaida, suna yawan tambaya ta akan me yasa nake yawan yin waƙa mai mata biyu.
Yawwa.
Eh, kusan ana ɗan mun Eh, to kuma wannan ita ma kamar yadda suke gani, ita ma dai ya da kanwar ne dai again, Uwa Ɗaya kenan.
Na ga Hafiz ɗin ma ya da kanwa ne. To, bari mu kalli wannan waƙa ta Uwa Ɗaya. Kasance da mu.
Ba zan yi kaico ba, duk wadda na samu ne na haye mu sasanta a cikin ku na ce ku zaɓar mini.
Ciki soyayya ta mini, domin da alama so zai sami ni da na sani. Na kama da ciwon so ya zarce dan kankani. Kai na yi zafi na rasa mai dace a gare ni. Taimaka dan
Kar ka sa ni mai gabatar da shirin ne ma in tashi ina ɗan yin irin abin da kake kwantawa a ciki na rausayawa. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Kowa da Gwaninsa, inda a yau gwanin namu ta cikin wannan shiri shine Abdul Mai Piano, wanda aka fi sani dai da Abdul Piano, kuma kun ji shafukan nasa dai da sunansa aka yi wa lakabi, kamar Instagram ɗinsa da Facebook da kuma wato Facebook da Instagram da YouTube duk baki ɗayansu.
Akwai gasanan daban-daban, akwai su Audiomack da su Boomplay.
Duk dai da wannan suna dai na Abdul Piano ake bibiya a wannan kamfani.
kowane duk wani abu da ake ake bibiya, Za ka iya
To wani lakabi aka yi wa kamfanin nan ne guda ɗaya?
To, AP Record shine sunan kamfanin wanda yake rijistar shi ta gwamnati.
Ta hukuma kenan?
Ta A hukumance.
Na'am, AP Na to Abdul Piano, da na kalli wannan waƙa kuma da waccan da muka saurara da Hafiz, sai na fuskanci wani abu kamar yar manuniya ta nuna cewar anya tun da ka ce baka shiga da shi ba, kamar da guda biyu zaka fara.
shine AP Record. To gaskiya mutane daban-daban suna yawan yin wannan tambayar. Shin me yasa duk lokacin da zan yi waƙa nake son in haɗa mata?
Ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shura a cikin harkar waƙa, dole to akwai masoya a tare da tunda mun zo ga bigire na karkare wannan shiri, wani kira ko ce me zaka ce ga ɗimbin masoyanka faɗin tarayyar Najeriya da waɗanda suke ƙasashen ƙetare?
To, kamar kullum dai ai mu ba mu abu da abin da za mu ce ma masoya sai mu musu fatan alkhairi mu kuma yi musu godiya. Domin kamar yadda nake faɗa, ko in ce mawaƙan mu da yawa suke faɗa, to ai mu masoyan mu dama su ne da ba za su muke rawa, duk wani abu da muke yi, duk hajar da muke tallatawa, zuwa su kasu dai muke kai wannan talla. Sannan kuma kira da zan yi ga mawaƙa ƙannena da 'yan uwana da yayyena shine mu sa harkar waƙa a ran mu cewar mun yi ta ne domin faɗakarwa. Sannan mu sa cewar faɗakarwa ko nishaɗantarwa, amma dai kada ka ɗauka cewa wai zan yi waƙa ne don in suna in ci mutuncin wani, ko kuma a'a zan yi waƙa don in yi suna in zarcewa ne. A'a, ba wanda ya san, ba wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi jin tsoron shi. Wannan shi ne
Ita ɗaukaka zuwa yake.
Zuwa take. So da haka dan ina da ɗaukaka, to wannan mawaƙin ban fi shi ba, bai fi ni ba, saboda dukkan mu ɗaya, bambancin shi da ni shine ɗaukaka. Ɗaukaka kuma a yau ɗin nan zan iya rasa ta, shi kuma a yau ɗin nan cikin dare ɗaya, kamar yadda Bahaushe ce Allah kan yi wa shi kuma cikin dare ɗaya Allah zai iya bashi ita.
Na to madalla, masu kallon da sauraron mu, musamman ma masoya Abdul Piano, a cikin wannan shiri namu na Kowa da Gwanin Saƙon da ji bayanai da muka yi tare da wannan bawan Allah a cikin wannan shiri. Abdul Piano, kafin mu karkare ya kamata ka ɗan ce wani abu dangane da wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV da ya kawo muku wannan shiri na wato da yake zuwa ya bibiye ku har inda kuke domin ya sada ku da masoyanku kai tsaye ta cikin wannan shiri mai suna Kowa da Gwaninsa.
To, abu na farko dai, bayan godiya da zan yi ga masu kallon mu da kuma masoyan mu baki ɗaya, sannan zan yi jinjina ga wannan gagarumar tasha ta Ruwan Zuma TV, tare da kuma jinjina a wajen abokina kuma ogana mai gabatar da wannan shiri, Malam Nura na Kowa, wanda da daɗewa akwai amana kuma har yanzu wannan amana tana nan. So kuma Allah ya ƙara bunƙasa wannan tasha, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa akan wannan aiki, ayyuka naku da kuka ɗauko, sannan Allah ya ƙara haskaka ku ya kuma haska wannan tasha.
Amin sun amin. Ta yi wani yanzu ya riske mu, ko za ka iya maimaita mana shafuffukan da ake iya sada zumunci da kai ko kuma ganin ayyukanka?
Eh, kai tsaye za ka iya searching ɗina a Google, ko da baka da YouTube ko Instagram ko Facebook, kawai in ka Google ɗina Abdul Piano za ka iya samu na. Sannan mutane su guji ɓata gari, akwai wanda suke buɗe account da suna Abdul Piano, Abdul Piano. To amma saboda ina da copyright akan Google, ba a iya buɗe sunana Abdul Piano kaɗai. Wasu za ka ga sun rubuta Real Abdul Piano, wasu za ka ga sun rubuta Official Abdul Piano, wasu za ka ga sun rubuta Abdul Piano 1 ko Abdul Piano 2, wani abu dai akan Abdul Piano ake karawa.
To ragowar
Ni yauwa, ni kuma cikakken sunana a kowane platform shine Abdul Piano kaɗai, ba na ƙara wani abu. So da haka duk wanda ya ga ƙarin wani abu a kan sunana a social media, to gaskiya ba ni bane.
Sai kuma ina?
Sai bayan Facebook akwai Instagram, akwai YouTube, akwai Amazon, akwai Audiomack, akwai Boomplay, ga sunan da duk.
To madalla Abdul Piano, ya kamata da ina ga mu tsaya mu daidaita haka saboda lokaci yana yi mana halinsa. Mu je ga abunmu na ƙarshe bayan ga saƙonin da ka tura ga masoyanka da kuma kira da kai ga Ruwan Zuma TV.
Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan wani lokaci in Allah ya nufa kai zaka gayyato mu ma da kanka, ba sai mun zo wajen ka kai da kai da kafa ba. Muna godiya masu sauraron mu, kun kasance tare da mu a cikin wannan shiri na wato Kowa da Gwaninsa daga Ruwan Zuma TV tare da ni Nura Kowa. A madadina da kafatanin wakilanmu da suke jihohi daban-daban, musamman ma nan jihar Kano, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu kasance da ku a wani sabon shirin idan Allah ya yarda.